Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za ki haɗa ko kuma yadda za ka haɗa abubuwan da za su hana cushewar ciki. Misali, idan cikinka ya cushe wanda ya sa yake kumbura ko kuma ya ma ciwo haka, ko kuma dai mutum ya ji cikin shi dai ba daɗi gaskiya. To insha Allah ga wata hanya da zai amfani da ita, wanda in yi amfani da ita zai ji cikin shi ya warware sosai, ya zamana ba wannan cushewan kuma ba wannan matsalolin ciki da yake fama da su, ko ɓacin ciki, ko dai irin waɗannan matsalolin, wanda yawanci abubuwan da suke kawo matsalolin basir ma cushewan ciki ɗin nan ne. Cushewan ciki ita ce abu na farko da ya fi kawo matsaloli na basir da ake fama da su. To insha Allah ga wata hanya da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsalolin cushewan cikin. Ma'ana, idan cikinki yana cushewa ko da ka ci abu cikinka sai ya ɓaci, cikinka ya zama na is very sensitive to wasu abubuwa, kana ci zai zama na cikinka ya ɓaci ko kuma cikinka ya cushe haka. Su duk irin waɗannan matsalolin, ko cikinka ya kumbura, to insha Allah ga wata hanya da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsalolin. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah idan kuna so ku haɗa wannan sinadari na hana cushewan ciki, idan mutum ya tashi da safe, abin da zai amfani da shi abubuwa guda uku ne. Na farko ruwan zafi, sai kuma zuma, sai kuma man zaitun. Yanda ko za a yi shine, idan mutum ya tashi da safe ya samu ruwan zafin shi, tafasasshen ruwan zafin shi, sai ya samu ɗan glass cup ko kuma kofi, sai ya zuba wannan. Idan glass cup ne zai iya cika, idan kuma normal kofi ne zai iya ɗan samu rabin kofin. Idan ya zuba wannan rabin kofin wannan ruwan, sai ya zuba, sai ya samu zuma kamar cokali 2 sai ya zuba. Idan ya samu zuma kamar cokali 2 ya zuba, sai ya nemi man zaitun kamar cokali 1 sai ya zuba. Idan ya samu man zaitun kamar cokali 1 ya zuba, sai ya juya shi ya gauraya gauraya. Idan ya ɗan yi, ba a so dai ya huce sosai, ɗan zafi zafin shi sai mutum yana sha. In ya tashi da safe kafin ya ci komai ake so ya sha wannan. In dai mutum ya juri shan wannan, to duk wasu matsaloli, in hanjin shi ne ma ya tattare, in tumbin shi ne, ko kuma duk wasu guri da ya tattare a cikin shi, zai zama na ya warware. Sannan kuma a duk wani cututtuka, wasu ƙwayoyin cututtuka da suke cikin shi wanda suke haddasa wannan kumburin cikin, lalacewar abinci idan ya ci, to duk zai zama na an wanke su. Insha Allah zai ji ya samu sauƙin wannan matsala. Zai iya, misali, idan mutum yana wannan cushewar cikin, ya fara yana shan wannan abun kullum kullum har sai ya ji cikin shi ya warware. Idan cikin shi ya warware kuma, sai ya kula da irin yanayin yanda zai ke cin abinci, tunda ba a so mutum ya ci abinci da yawa ya cika cikin shi, ko kuma ya ci abinci ya kwanta, ko kuma idan zai kwanta da daddare ya ci abinci mai nauyi. Duk wannan kun ga ladubba ne da ba a so a mutum yana yawan yi, wanda in dai yana yawan yi to zai ke haifar mar da wasu matsaloli. Ko kuma mutum yana yawan cin abinci yana shan ruwa, duk wannan kaga misali mutum in ya zo cin abinci yana da ya ɗan ci abinci sai ya ɗauki ruwa ya sha, duk wannan ba a cika so mutum yana yi ba, don wannan yana kawo mutum ya zama yana samun ciwon ciki akai akai. To insha Allah in dai mutum ya kiyaye yana yin wannan sinadaran, zai ga duk wasu matsaloli da suke fama a cikin shi zai zama ya wanke su. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.